Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a na Burdin Yasin, barkanmu da safiya. To kuna tare da ɗan ƙanƙanin almajirinku Musa Muhammad Abba Muhaddasa, insha Allahu Rabbi. Kamar yadda a baya mun babba da sanarwa cewa ga masu buƙatan koyan karatu na ramli ko hisabi da abun da ya shafi ɓangaren asarar, to yana iya ziyartar channel ɗinmu na YouTube na Ramluwal Asrar, insha Allah, ko kuma ya yi magana a wannan lamba ta 090 31 61 42 01, insha Allahu Rabbi. To gare ku 'yan kasuwa, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, duk da wasu sukan samun tawayan kasuwanci ne ta dalilin aure, don da yawan mutane suna al'amura a cikin duhun kai ba tare da bincike ba. To kuma adatan duk mutumin da kaga ya dawo wani abu, to tabbas a koda yaushe rayuwarsa tana cikin bincike, yana da malami zannanne wanda yake masa aikace-aikace. Ita rayuwa, in mutum yana buƙatar ya dawo wani abu, to dole ne sai ya samu wanda zai masa aiki tsakani da Allah, ya dawo duk motsinka. Idan ka yi, in za ka yi motsi, misali yau wannan satin ka yi addu'a kala kaza, to in ka ga buƙatar ka ta biya, ba wai sai ka zanna kai shiru ba ne sai damuwa ta sake tasowa. A'a, satin gaba ma sai a sake duba wani addu'a ne fi dacewa, sai a sake. Wani satin gaba ma sai a sake. Haka kullum ana cikin addu'a ne, kuma duk wani motsin ka za a bincika ya akwai alkhairi a abu ko kuma babu. To da wannan abun da shine 'yan kasuwa wanda suka yi fice suka fi sauran al'umma, don duk wanda ya fi ka addu'a, to sai ya fi ka samun biyan buƙata. Idan muka duba ƙasar mu Najeriya yanzu, irin Kano, duk Najeriya ai Kano dole in an faɗi Kano mutum sai yayi wannan aiko. To ai kakanninsu su ne suka musu addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a ɗin. To insha Allah, to duk mai buƙatan ci gaba a rayuwarsa, ba iya 'yan kasuwa ba kaɗai, in na yi magana akan abun da ya shafi bincike da kuma tsayuwa da addu'a ba, dukka kowaye, duk harkan da mutum yake, ko me kake yi, to in kana buƙatan ci gaba fa dole ne. Saboda idan ka ga yara suna zanne a gidansu, suna wasa, suna dariya, suna komai, to fa babansu ne mai sha musu wahala, saboda shi zai je ya nemo a kawo abinci a ci, a kawo sutura, in wani ba lafiya a yi jinya, su ba su san da wannan ba. To haka zalika duk wanda ka gani yana zanne a inuwa, to akwai mai sha masa wahala. To idan kana buƙatan ka kasance wani abu, duk da yanzu mutane sun fi raja akan dukiya, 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 shi arziki nufi ne na Allah. Shi yasa da dama mutane da dama sukan bibiyi malamai a nan social media, a musu tasarifi, a musu tasarifi, sai a je a yi ta yaudaran mutum, a yi ta karɓan kuɗinsa ana kashewa, wanda wani shine yake ba da ƙofan da ake cutansa, saboda da farko ni shi zai nuna makwaɗaici ne. Amma duk mu'amalan da za ku yi mutum, in za ku yi ta domin Allah, to shikenan kalas. Ni ban ce ba tasarifi ba, amma ni ba na yi, ba na yi, amma ina bincike in cire wa mutum addu'a wacce ta yi daidai da shi ta yadda zai samu ci gaba da sauƙi na rayuwa, amma ban ce zan yi wa mutum tasirifi ba. Hausawa suka ce wai idan mutum ya ce zai baka riga, to ka dubi ta wuyarsa. Yawwa, ni almajiri ne kuma ni ɗan kasuwa ne. Yawwa, to da yawan mutane akan cutansu akan abun da ya shafi tasirifi, duk da wasu sukan ba da wasu addu'o'i daban, misali kan biyan buƙata, kan mallaka wani abu da sauransu. To in ka baiwa mutum ka ga shiru ba ka ga biyan buƙata ba, to ɗayan biyu, ko shi da aka baiwa aikin bai tsaya ya yi aiki tsakani da Allah ba, ko kuma ya yi aikin Allah bai kawo biyan buƙata a nan kan lokaci ba. Shine na ɗaya point ɗin da nake so na cire a nan. Kai da ka ba da addu'a ka haɗu da malami a social media, to da farko idan ka bashi addu'a, amma in har za ka bashi ya dawo kana da kyakkyawan aminci da shi, ka aminta, to in ka aminta to sai ka bashi. Idan ka bashi ka tura masa kuɗinka, to ka kyautata masa zaton cewa ya maka abun da ya yi. Kai kuma da aka bawa sai ka ji tsoron Allah, sai ka yi abun da aka ce ka yi. Alabashi Allah ne bai biya ba, to kai dai ka fita haƙƙi, tun da daman an baka roƙon Allah ne, ba wai ka nuna isa da gadara da ƙarfi a gurin Allah ka biya wancan buƙatarsa ba, ko ba ka ba? Yawwa, saboda ba zan haɗa social media in musu kuɗin goro ba, duk da masu damfara da cuta Su ne suka fi yawa a social media akan masu taimakawa. Wannan kan zan iya faɗa, zan nanata in sake nanatawa. Masu damfara da cuta su suka fi yawa a social media akan waɗanda suke taimakawa. Kuma bilhassali mafi yawa masu damfara da cutan nan, in ka bi diddigin mutum, za ka samu ba cikakken almajiri ba ne. Duk da shi almajiri mai yin addu'a, abin da ake buƙata mutum da farko ya jara sila tsakaninsa da Allah, sannan ka jara alaƙa tsakaninka da mutane. Shi ba wai tarin karatu ne yake sa nuna almajiranci ba, a'a, akwai ja'ala ta Allah. Wani Allah yakan masa baiwan wani abu ne. Kana iya kai hafizin Ƙur'ani ne, wani kuma in Allah ya tashi sai Allah ya masa tagomashi da aljani ko ruhani wanda zai na aiki da shi. Alhali in ka ce masa ya kawo hadda daga wala tujadilu zuwa ƙasa izu 20 ma, to ba zai iya ba. Kai wani ka dawo yusabbihu nan izu 5 ba zai iya ba, amma Allah ya masa tagomashi, Allah ne ya masa kyauta da wannan. To akwai ire-iren haka wanda wasu Allah yakan musu luɗufi ne da abu, wasu kuma suna son aikin almajiranci din sai su nemi ruhanin sai su yi mu'amala da shi. Ana nema haka ne, ana neman ruhani a yi aiki da shi, ana neman aljani a yi aiki da shi. Kuma kowane ɗan adam akwai abun da ya fi cancanta da shi. Wani aljani ne zai yi mu'amala da shi, wani kuma ruhani, wani kuma ko ɗaya daga cikin su ma ba zai yi ma ya aiki da shi ba. Wani in ruhani ne ko aljanin wani kala. Akwai wanda za ku iya mu'amala ta Allah da annabi, akwai wanda za ku yi shu'umar mu'amala, wa iyazu billah. To waɗannan duka bincike ne yake tabbatar da menene za a yi. An fahimta? To wasu suna son su mallaki ruhani, sai a ce musu za a mallaka musu. A wannan gaban, a wannan nukɗa ita ma ana cutan mutane a yaudare su. Mutum ce zai mallaka maka ruhani, alhali shi kansa baya mu'amala da ruhani, kuma sai ce zai mallaka ma ruhani. To da dai makamantansu. Wannan kuma duk abun da yasa nake wannan maganganu ba don komai ba ne saboda in an karar da mu ne, ko baka ba? Yauwa, mutum in yana buƙatan mallakar ruhani ko kuma samun ci gaba ko ɗaukaka akan kasuwar shi da sauransu, to malamai ne ake nema sai su maka. Ka fahimta? Amma almuhim shawarar da zan ba wa mutum ga masu neman tasarifi, in abun in ba su shawara ne, zan iya ce musu su haƙura. In abun in ba da shawara ne, ni fa a ƙashin kaina, kuma ban ce tasarifi babu ba, amma dai na faɗa ni ba na yi, kuma masu yi tsakani da Allah 'yan ƙalilan ne, mafi yawa mayaudara ne, maha'inta, macuta. An gane? To abun da za a yi, gwanda mutum ya san menene rayuwarsa take ciki, ya yi bincike a rayuwarsa, ya gano akwai jifa a jikinsa ko wata matsala da sauransu. Duk wata matsala da take hana mutum samun ci gaba a rayuwa, to mutum ya dawo har yayi blocking ɗinta, ya dawo babu ita a tattare da shi. Idan mutum ya yi haka, to da farko ya yi sassabe ne na samun ci gaba a rayuwarsa, ya yi sassabe na samun ci gaba a rayuwa. To duka dai waɗannan, insha Allah rabbi, ina mutum na buƙatan bincike, yana iya neman malamai su masa. In yana iya mana magana, duka bai ɓaci ba ta lambar wayan da na bayar. Amma sai mutum ya yi odiyon sa ɗan kaɗan, ya ce shi ne wane wane, yana son a masa bincike akan kaza da kaza da kaza. Amma ma abu mafi sauƙi, mutum ya nemi malami mafi kusa da shi ya fi, saboda ina faɗa ne don na ankarar da mu. In akwai wanda kuke tare, to ya maka, in ka san shi ya maka. In kuma akwai aminci da yarda, kaga ka aminta, don ni ma da yawa ba ku san ni ba, ban san ku ba. Kar wani ya ga na yi haka ne ko don in karɓi kuɗin mutane ko ya ne. A'a, amma in mutum yana da aminci to yana iya. Amma in babu kuma, ina mai ba shawaran ya nemi wanda suke gari ɗaya ko anguwa ɗaya, wanda ga ka gashi fakat, babu ba matsala. Duka dai don mu samu mafita ne muke haka. Don ni bincike na ma ba kowa ne ma zai iya ba, saboda ni babu ɓoye-ɓoye. In zan yi mutum bincike, mutum sai ya kashe kuɗi. In mutum ya ga yana iyawa, to shikenan. Amma zan maka binciken da kuma in Allah da ka gane na ma bincike, to insha Allah rabbi. To wannan sirri ne na 'yan kasuwa, ganin yadda al'amura suke ta taɓarɓarewa, wanda a baya na yi audio na ce 'yan kasuwanni za su fuskanci matsaloli sosan gaske, kuma za su fuskanta, kuma an fara gani. A jiya ko shekaran jiya kuma mun ce gashi mun shiga kuma duk watan Safar, wanda watan nan za a yawaita mace-mace, al'amura za su ke dunƙufewa, mafi yawa 'yan kasuwa za su na asarori, saboda wata ce wanda Ake ruwan masifa da bala'i kamar yadda ake yin ruwan sama a cikin damuna. To har na kawo addu'an da ake karantawa, insha Allah mutum yana iya bibiyan karatuttuka da muka yi daga jiya zuwa shekaran jiya, a nan na yi bayanin insha Allah. To wannan sirri ne na samun kasuwanci, na samun kasuwanci. Ana samun farar takarda sai a rubuta wannan haruffa ɗin wanda su ne suke jikin sandar Annabi Sulaimanu, sai a rubuta da wannan aya da take ƙasa, wa azin fi nasi bil hajji ya tuka rijalan ko wa ala kulli damirin ya atina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum. Amma ban kawo ayan duka ba saboda akwai inda na sa dashi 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 dashi, sai na sa ƙarshen inda ake son a tsaya, manafi'a lahum, iya nan ake tsayawa. Kafa ɗaya ake rubuta ayan, wancan harufan su ma kafa ɗaya. Mutum ya kiyaye, kar mutum ya yi kafa bakwai ko uku, ka ɓata. In an ba da aiki da adadi, to ba wai yawansa ne yake kawo biyan buƙata ba, adadin da aka bayar, to ka riƙe adadin a haka. Misali aka ce ka je ka karanta addu'a kafa bakwai, to ka karanta ta kafa bakwai. Kada wai don addu'ar yar kaɗan ce kuma kai ka iya ko ka haddace ta, ka karanta kafa 40 ko wani abu, a ba wannan ake buƙata ba. Shi Allah ba gwaninta yake so ba. Yadda akan bauta ma Allah ne yadda ya so, ba yadda shi mai bautan yake so ba. Wadda ake bautawan to yadda yake so haka za a bauta masa, shi Ubangiji kenan. An fahimta? Yau wato insha Allah. To ga masu bukatan bincike din, to suna iya magana insha Allah rabbi. Masu bukatan karatuttuka na ramli kuma, to suna iya ziyartan channel ɗinmu, sai su duba Ramluwal Asrar, insha Allah rabbi za su gani. Sannan kamar yadda na faɗa ga masu wannan ɗin, kar mutum ya yi dogon audio, saboda wani sa'in na buɗe wayata sai na ga message sun fi 150, sai in rasa wa za a buɗe. Shi yasa wani zai ga kaman wani in yayi magana kaman kyaliya nake masa, ba haka ba ne. Ni ma wani lokaci ina shago ne wajen neman kuɗi na, to kaga ba zai yi kuma ina cikin mutane in yi ta hayaniya da wannan ba. To insha Allah in mutum na buƙata yana iya bayani a taƙaice, sai ya ce to shine wane wane yana so a masa bincike akan abu kaza, sai in maka bayanin yanda ake binciken. In kaga zaka iya fakat, in kaga ba zaka iya ba, babu karebin da mu ba matsala insha Allah. Ko WhatsApp ko kira ta wannan lamban 09031614201. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.